Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar baki ɗaya mu, kowa da kowa, ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Magana ta game da hukumominmu na Nijar. In an yi magana ana cewa ana zagin su, to gaskiya fi sabilillahi maganar zagi ta hita gehe. Maganar zagi ta hita gehe. Maganar gaskiya ce yanzu ake bisa kanta. To na jiya an ce mu bar zagin su. To shin mu in mun tura musu saƙonmu ba mu zage su ba, ba su ji, amma in mun ka zage su sa'an nan na suke ji. Tunda dai an yi dai, tunda dai wace irin biyayya ta ba mu musu ba Nijar, wace irin biyayya ta abba mu musu ba Nijar? Eh? Wallahi na rantse da Allah, duk wani iko da ka sani Nijar, wallahi dan Nijar yana mai biyayya kuma yana ɗaukar hukuncin shi duk yadda yake so. Eh? Duka ɗan Nijar, duk wanda ɗan Nijar ya san da wallahi iyakar biyayya waɗanda muka yi ma ikuna. To yanzu akwai wani abu wanda ya taso game da masu zuwa Libi. Sigidim in ka zo, wai in ka ba da jikka 2 kwamseriya, in ka hito ga hili akwai masu amsa wasu jikka 2. Suna tsaye suna jiran ka, ƙattan banza ƙattan ɓantale. Wai sannan kuma a ce wai a bar zagin su. Suna yi mana ƙwace a ce a bar zagin su saboda Allah da Annabi, magana gaskiya da Allah da Annabi ƙwace na su kai mana fa. Da su da ɓarayin nan na bisa hanya, da Allah mi bambancin su saboda Allah da Annabi? Eh? Mi bambancin su? Sannan kuma wai an taso ana magana a ce ƙasa ta ci gaba, kuma ana faɗin wai ana kishin mu. To na rantse da Allah, wallahi wallahi magana gaskiya, na yi imani da Allah, Nijar wallahi wallahi duk duniya ga babu inda muka, babu ƙasar da ta kai gare mu rashin kishin ƙasa, wallahi babu, babu, wallahi babu ta. Dan saboda ikon mu har yanzu ba su san muhimmancin ɗan ƙasa ba. In sun kasa tani sai su nuna su sun yi kowa, sun yi kowa, sai su nuna su sun yi uban kowa dan sun sa tani. Kaga wannan bai yi ba, bai yi ba. Yadda kake ɗan ƙasa da kake da takardun ƙasa cif, haka ɗan ƙasar nan shi ma da takardun cif. Dan Allah kakkai mai walakaici. In baka iya mai komi ba, samai ido ya tahi. In ka ga abin da ya kamata ka hukunta shi, sai ka hukunta shi. Ba haka nan ba ne ake cin mutunci. Cin mutuncin da ake mana Nijar yayi yawa, yayi yawa. Kullum ana magana, an kai magana a ce wai ba a yi shugabanni abin ga biyayya. Wace irin biyayya ta ba mu shugabannin gaba? Magana gaskiya fa saboda Allah da Annabi. Hatta da mai gari, hatta da mai gari Nijar wallahi sai dai in ya ki Allah ya ki Annabi ya sa ana mai ladabi da biyayya. To abin na ya kai muna hakan ga, ya kai muna nan. Sannan ku ce wai ba a magana, dole na a yi magana. Abin ya kai muna nan, dole sai mu yi magana. Eh? Tunda ba ku san ciwon ɗan talaka ba, inda kun san ciwon ɗan talaka na dole na wallahi mutum ko ya kai, wallahi mutum ko ya sha kurɓe da zahi, dole na shi sara mutum. Amma yanzu ikunan mu da an san ikuna da kamun kai, da kamun kai, in ka taba iko ka san ka taba iko. To yanzu da ikon ma ake business, da ikunan na ake business. To sannan kuma akwai mu, sannan ana zakko ana yi mutane ƙwace, ana zakko ana yi mutane ƙwace, wai a ce wai ga sanan mayya na ga sai da drug, suna sayar da ƙwayoyi, suna sayar da wacce bura uba cikin Nijar. Ba su da laihi, mu adda laihi, mu talaka mu adda laihi. Tunda za mu waje mu tai mu nemo abin da za mu ci. In mutum ya teyo nema a tare shi a ƙwace. Sannan kuma a ce wai an sami cigaban tsaro, an sami menene, wai duk kai na rantse da Allah wallahi wallahi abin da ake mana Nijar, wallahi na rantse da Allah ya huce ma walaƙaici, wallahi Allah ya huce walaƙaici. Kullum ƙarya ɗaya kai mana a ce an ci gaba Nijar. Wani irin ci gaba na ciki? Ina na wata Nijar ta gare su can daban, amma dai Nijar ɗin ga akwai talaka, akwai ta masu mulki. To Nijar ɗin masu mulki ita an ka ci gaba gare ta, amma mu Nijar ta talaka wallahi ba mu ga ci gaban komai ba, mu gani ba wallahi. Wallahi ba mu ga komai ba wallahi. Nijar ta mu dai talaka wallahi ba mu ga komai ba wallahi. Komai ba mu gani ba wallahi.